الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, a wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sake ara mana lokaci, shekara ta sake zagayowa, wanda kamar shekaran jiya ne muka rufe tafsiri, sai gashi kuma wato abu ya sake ainihin wato dawowa. A kowace munasaba irin wannan akwai ababen da muke jan hankalin mutane a kansa farko tukunna, saboda kowace farko tana da ƙarshe. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne farkon da farkonsa ba ta da farko, shine wanda ƙarshensa ba ta da ainihin wato ƙarshe. A wanda suke bibiyan mu a shafuka na sadarwa, asali gobe kamata mu buɗe tafsirin nan, saboda wasu uzurrurruka da na samu kaina a ciki, wanda na san watakila wasu sanarwar farko da ita suka dogara, watakila hammalar Naziru, ina ganin watakila da ita ya dogara. Wannan yasa wanda ya kamata a ce sun samu huduri ba su halatto ba. To muna ba mutane ainihin wato haƙuri. Babban darasin da ya kamata a ce mutane mun ɗauka a karan farko, daga watan shekarar da muka fara muka rufe, muka ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu shekara mai zuwa, kuma ya ara mana. Ya kamata kowa ya sani cewa wani abu ne na ɓangaren rayuwarsa ita idan a tsarin Allah ya ɗiba cewa za ka yi shekara 60 a duniya ne, to an fa sake ɓantarar wani abu ne na lokacinka, ko ka sani ko baka sani ba. Mun yi magana da wani babban mutum, lokacin da nake faɗa mai, to sai hankalinsa i dawo jikinsa, yake fahimta cewa eh, abin da bai taɓa masa tunani ba, ashe haka abin yake wato tafiya. Yanzu idan akwai agogo a cikin masallacin nan yanzu, in akwai agogo, idan baka taɓa lura ba, in kana zaune za ka ga agogo yakan fara ne daga sakan. Shi ne abinda malamai suke cewa daƙatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani. Idan agogo i buga so 60 saƙon saƙon, shi yake baka minti 1. Minti 60 in ya zagaya, shi yake baka awa 1. To yadda agogo yake bugawa tak tak, ya zagaya so 60 a samu minti 1, daga nan a samu awa, a samu awanni. In ka ɗauki hannunka ka ɗora a kan ƙirjinka, za ka ga yadda agogo ke bugawa tak tak, haka zuciyarka ke bugawa tak tak, tana faɗa maka cewa innal hayata da ƙa'iƙun wasawa ne, cewa rayuwa da kake gani wasu daƙiƙoƙi ne. Haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara ta, haka kuma za ta tafi. Don haka kwanakin ɗan adam guda uku ne: akwai jiya, akwai gobe, akwai yau. Jiya idan ta riga ta tafi, babu mahalukin da yake da ikon a dawo mai da ita abin da bai yi ba a jiya ya yi. Gobe babu mahalukin da yake da tabbas zai kai goben, don goben ba a hannunka take ba.
Idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ara maka dama na yin abu a yanzu, to ka yi abin, kakkace sai gobe, don goben ba hannunka take ba, a hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala take. Shi yasa za mu ga dukkan aikin alkhairi, abinda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce mana shine sai ce sari'u sabiqu, sai ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Anan ne masu tsere da rige-rige ya kamata a ce sun yi tsere da rige-rige. Wani abu da mutane ba su sani ba, ko sun sani suna buƙatar sai an tunatar da su. Na sha faɗa nake cewa yau ba kusan duk duniya za ka ga a yau aka ga, jiya aka ga wata ɗaya ba yau idan rana ta faɗi. To idan rana ta faɗi yau, in Allah ya yarda ka tsaya yau, in ka ga wata ya fito, za ka ga kaman ba jiya aka ce an ga watan ba, za ka gan shi babba. Wataƙila za ka ɗauka ya yi kwana 2 ko kusan kwana 3 da fitowa. To shi samun wannan, kaga jinjirin wata ya fito, ran da ya fito ka gan shi ko washe gari kamar ya yi kwana 2 ko 3 da fitowa ya zama babba. Wannan fa yana daga cikin asharatu sa'a, alamomi na cewa idan kana so za ka miƙe ƙafarka ne sai ka zauna a duniyar. To wallahi ka sani shi kuma Allah ya kusa rusa ta, kowa ya tashi. Dan haka ya zamanto manzon Allah yake faɗa cewa yana daga cikin ashiratu sa'a za a samu intifakul akhilla, jinjirin wata zai fito ya dinga kumburi, ka gan shi ran da ya fito kowa shi gari ka ɗauka ya yi kwana 2 ko 3 da fitowa. Wannan yana daga ciki. Sannan yana daga cikin alamomin shine za a samu takurewar dare da wuni. Ina rantse muku da Allah, shekara mai zuwa sai tafi wannan shekara gudu. Kuma in baka yi lissafi ba, ka je ka yi lissafi. Wanda Allah ya taimake su a rayuwa shine wanda ya zamanto ko duka ko mafi yawancin lokutan su a aikin alkhairi suke tafiya, ba kullawa mutane sharri ba. Wannan su ne wanda Allah ya taimake su. Na sha faɗa nake cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana da wato cikakkiyar hikima tare da ainihin wato hukunci wajen sa kowane abu inda ya dace a saka shi. Allah yana yin wannan. Wannan dalilin ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala za ka ga cewa shekara ɗaya a irin zamanin ma'aiki, shekara 1000 da ya wuce, wallahi ba irin shekara ɗaya ba ne na namu a yanzu. Saboda me? A lokacin wasa'il ɗin da suke da shi bai wuce jaki, doki, raƙumi, su kenan, ko keke babu, ballantana a zo maganan mashin, wake maganan mota. Ya za a yi yanzu a yi maka jirgin sama, a yi maka mota, a yi maka ababen hawa masu sauri, daga inda kake kana iya faɗar saƙo ba wai cikin mintuna ba, cikin 'yan sakwanni, zuwa ga mafi nisan duniya wanda kake, ya ji kuma ya dawo maka da amsa yanzu yanzu ba tare da ya jira ka ba. Sannan kana jiran kuma wai kai ma a ban maka tsawon dare da wunin irin na wa'incan da ba su da wa'innan wasa'il ɗin. So shi yasa gwargwadon yadda za a ci gaba da samun wasa'il, hanyoyi masu sauri, gwargwadon yadda shi kuma Allah zai ci gaba da takure dare da wuni. So in gari ya waye, in ka fahimci haka, tashi kai abin da za ka yi kafin yamma ta yi, inda daddare ne, iya abin da za ka yi kafin gari ya waye. Wani ya taɓa zuwa zai samu Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce mai wai tun suna yara ake ta maganan wai za alkiyama, gashi har sun girma, sun yi aure, sun iyalai, hayan da sun ji shuru ba wani bayani. Malam Abubakar Gumi ya ce mai a haƙuri, je ka kwantar da hankalinka, ba za a alkiyaman nan baka ba, in Allah ya da za a yi ta kuma ba za a yi baka ba. Me yana abin rigima da tashin hankali a ciki? So yana da kyau mutane mu gane wannan. Shi yasa za mu ga Allah in ya tashi sai ce mana inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi. Wani gurin Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai da yadda dare da wuni suke sabawa, akwai fa abin lura, amma fa ga mutumin da yake da hankali shi yake gane wani abu zai faru. Mun sha bayani muka ce jiya ba muna A jiya daren Litinin, sanda aka ce an ga wata, a wane dare aka gan shi? Daren Litinin aka gan shi. Saboda ƙa'ida shine dare ke fara zuwa sannan sai wuni. Kuma haka tsarin Ƙur'ani yake. A tsarin Bature ne da yake Turawa manya ne, sai ƙarfe 12 ta raba sannan. Amma mu a tsarinmu na Musulunci dare ke fara zuwa sannan wuni. Shi yasa kwanaki na sati yakan baka dare 7 da wuni na 8 ne, kamar yadda Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Wannan shine ka'ida. To jiya muna daren Litinin, dare ya fara zuwa. Yanzu yau da gari ya waye muna ranar Litinin. Ba shi ba ne yanzu da rana ta faɗi sai a fara lissafin azumi, an yi ɗaya. Eh, to daren nan yanzu yadda muka zo yau aka ce an zo za a fara, haka za ku ga kuma an ce gobe an zo za a yi mai za a rufe. Wallahi wata ran ba tafsiri za a rufe ba, rayuwar mutum za a kulle. Shikenan an riga an kulle babinta. Da haka Allah ya kira mu ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. Kowace rai ta duba ta ga me take gabatarwa da kanta dan gobe. Kuma aikin ƙwarai, Allah ya ce a sanar da kuwa duk wanda kaga yana aikin ƙwarai, man amila salihan, duk wanda kaga yana aikin ƙwarai, Allah ya ce a faɗa mai kansa yawa, ba kowa yawa ba, kansa yawa. Da haka wannan shine jan hankali na farko da ya kamata a ce mun yi wa mutane a wannan yanayi, a wannan shekarar, musamman a lokacin da mafi yawancin mutane banda maganan me za su ci, me za su sha, babu abin da ya dame su a rayuwa sai wannan. Rayuwar ta koma kamar yadda Allah ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am, amma daga ƙarshe wannaru maswal lahum, wuta ita ce makomar. To kada ya zamanto tsarin ya zama haka. Da abin da za mu yi mu dinga waiwaye. Na sha faɗa nake ce akwai abu guda biyar da ba su da amsa sai sun faru. Kowanne yanzu nan an ce mutum ya ba da tarihinsa, wani na iya faɗan an haife shi ran kaza ga watan kaza, shekara ta kaza, ya taso a unguwa kaza. An san sanda ka zo duniya, eh, to yaushe za ka batta? Wannan bai da amsa sai ya faru. Duk wanda ya ce maka garan da za ka mutu, ƙarya yake, shi ma bai sani ba, nashi ma bai sani ba, ballanta na ya sannan wani. Saboda Allah ya rufe ƙofa cewa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wata rai da ta san a ina wane zai mutu. Inda iskali na biyu yake, za a mutu da imani da aiki mai kyau ko ba za a mutu ba? Shi ma wannan ba shi da amsa sai in ya faru. Saboda me? Gaba ɗaya ɗan adam ko me ya ci ko me ya sha, kowane irin matsayi ya taka a duniya, ribarsa da hasararsa tana da alaƙa da ya bar duniya ne. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya kyakkyawan ƙarshe, to ya ci ribar zamanta. In ƙarshen ya zama bai da kyau, da ko me aka samu cikinta an yi hasarar da babu lokacin da za a dawo a gyara. Wannan shi ma bai da amsa sai ya faru. Duk wanda ya ce maka ga yadda za ka mutu, ma dama shi ba annabin Allah ba ne, ba wahayi aka mai ba aka ce ya faɗa, billahi lazi ƙarya yake, shi ma nashi bai sanya zai mutum ba. Wannan shine abu na uku, shiga kabari da amsa tambaya. Duk wanda ya ce maka ga yadda za ta kaya, ƙarya yake. Kuma nan gurin ba wanda ya je ya dawo, ballantana ya dan mana ƙarin bayani ya suka ƙare da mala'iku. Lalan akwai wanda ya je ya dawo ya dan mana ƙarin bayanin yadda aka ƙare don mu samu idea kafin mu gangara, sai mu miƙe mu bashi aran lasifika ya mana bayani. Babu. Shi yasa Bahaushe kaji yana cewa duk abin da kaga wala kiriyawa mutum a kabari, to mutuwa ce ta dame. Yanda Allah kana zaune a masallacin na haka sai malaka zai fara tambaya kamar rabbuka man nabiyuka, bai yiwa, dole sai ka mutu an saka ka ciki sannan za su bullo. To tambayar da za a yi, za ka ba da amsa ko ba za ka bayar ba? Ita ma wannan ba ta da amsa sai ta faru. Sannan na gaba, za a tsaya gaban Allah. Allah zai dara mutanen duniya gida biyu, zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrim, ku bi ta sahu na daban. A wani sahu za ka tashi baka sani ba.
Sahun mutanen kirki ko sahun mutanen banza? Wala wannan bai da amsa sai ya faru. Sana abu na biyar, Allah zai dara mutanen duniya gida biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wani ɓangare za a ce su yi aljanna, wani ɓangare a ce su yi wuta. To kai baka san wani hanya za a ɗora ka ba, shi ma bai da amsa sai idan ya faru. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani da kuma aiki mai kyau. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, nan tafsirin Alƙur'ani muke, kuma ɗaya daga cikin dalilai guda bakwai da ya sa malamai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani saboda su shine don a koyi Alƙur'anin, a iya karatunsa, a san ma'anarsa, sannan a ɗauko shi daga duniyar karatu a sa shi a duniyar aiki. Shi yasa lafazin tilawa a Ƙur'ani malamai suka ce dole a haɗa shi ya ba da ma'ana guda biyu, shine ablagu attilawatu da ma'anan alƙira'a, sannan attilawatu da ma'anan al'itba bi. Dan Allah ya kawo lafazin tala a Ƙur'ani da ma'anan itba. Allah ya ce wa shamsi wa duhaha, sai ce wal qamari idza talaha. Da haka allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wanda muka ba su littafi suna karanta littafin, banda karantawa suna bin littafin. Domin mujarradin karatu babu aiki da karatun, mafi karanci kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim ya ce, in bai cuce ka ba a lahira to ba zai ma amfani ba. To wannan yana daga cikin agaradu, manufar da ta sa ake ɗauko littafin Allah a cikin watan Ramadana, don a alaƙanta mutane da littafin kasancewarsa watan Alƙur'ani ne. Da haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali ya faɗa a cikin Lata'iful Ma'arif, cewa shi annabi, wannan ƙa'ida ce ga mammiya, duk wani nau'in aikin alkhairi da ka san yana yi idan Ramadana ya zo, wanda hatta ba da ilimi, manzon Allah ƙari yake akan abin da yake yi a wajen wato Ramadana. Kamar yadda muka faɗa nan gurin, duk wanda ke nan gurin ya san wani mutum da bare da shi aka yi azumi, amma na bana ba za a yi da shi ba. Wanda ko a baran akwai wasu kun san da su aka fara amma ba kai ƙarshe da su ba. Tunda akwai da ina ganin mun gama tafsiri a nan muka yi wata mata sallah, an ɗauki azumi da ita amma ba kai da ita ba. Wannan ba wani abu da yake gagarar Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa tafsirin sai zamanto ba gudu muke yi ba, a hankali a hankali ake yi, saboda ko an sauke dawowa ma za a yi, ko kuwa? To tunda ko an sauke dawowa ma za a yi, to me na gudu? Gara a tsaya kowane irin abu a bashi haƙƙinsa ta fuskan wato abin da ya shafi tafsiri, wajen abin da ya shafi ita ayar idan aka zo kanta. Da haka muna cikin Suratul Ma'ida ne kamar yadda aka sani. Ina ganin ayar da za mu tashi in mun zo shi la walau anna ahlul qura amanu wattaqau, a shine ayar da za mu tashi wajen ci gaba da tafsiri. A wannan tafsiri, kamar yadda yan uwa suka sani, akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da muke tare da su wanda suka yi ta'asisin wannan wato tafsiri, shine wato Alhaji Ibrahim. Kamar yadda mutane suka sani, wannan masallaci masallaci ne da aka sa masa sunan shehin malami da ya shahara, Malam Muhammad Babu Gusau, wanda sananne ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Akwai wani abu ne? Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Abin da duk yayi mai kyau a rayuwarsa Allah ya ninninka masa, na kurakure muna roƙon Allah ya afuwa, nan Allah ya canja shi ya mai da shi mai kyau. Babban abin da kowane mutum zai yi ƙoƙarin ya bari shine zuri'a wacce take saliha. Na sha faɗa wa mutane, nake cewa in ka haifi ɗa ba za ka iya mai arziki ba, Allah ne ke iya wa ɗan adam arziki, ba za ka iya ba. Kuma na sha faɗa na ce ɗan adam sanda zai bar duniya tsoronsa guda biyu ne: inda kake fuskanta da inda za ka bari. Inda kake fuskantar, Allah zai ce Allah ta khafu wala ta hazanu, a can kada ka ji tsoro, nan kada ka yi baƙin ciki, saboda wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Muna maka albishir da aljanna wacce muka yi maka alƙawari. Allah zai ce dama nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu muke jibintar lamarin rayuwar ku dama can inda ka tafi da nan da zaka bari, wa ke jibinta al'amarinka? Shi yasa Annabi Yusuf, ai mun ga yadda ya samu ƙalubale na rayuwa a farko, tun daga lokacin da mahaifinsa ya nuna yana ƙaunarsa, ya fara fuskantar matsaloli. Daga ran da ya yi mafarki, ya zo ya faɗawa baban ciya ya yi mafarki, baban ya ja shi gefe ya ce masa: "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaida." Kakka ba su labari, za su kulla maka makirci. Daga nan abin da ya gani a mafarki yana da alaka da abin da zai faru da shi har ƙarshen rayuwarsa. Daga ƙarshe, bayan Allah ya masa abin da ya masa, ai cewa ya rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Matsayin da Annabi Yusuf ya samu, waye jibinci al'amarin shi dama ya samu wannan matsayin? A ce ana kwashe kafarka, ana taɗiye ka, ana cin diddigen ka, ana so ba a yadda ba sai ka zama wani abu. Shi kuma Allah saboda ya ce sai ka zama, kuma sai ka zama ɗin, ka san in ba Allah ba ne ya jibinci al'amarinka ba zai yi ba. Shi yasa sanda suka zo suka shigo gurin shi suka ce masa: "A innaka la'anta Yusuf? Kai ne Yusuf?" Qala: "Ana Yusuf wa hada akhi." Yace musu: "Ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne." Wanda dan uwan nashi suka kulla mai sharri, suka ce shi ma ya sata. Hassan da aka kama shi suka ce in ya sirik, in wannan yanzu ya yi sata, faqad saraka akul lahu min qabl, ai yana da wani dan uwa da shi ma ya taba yin sata. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum, qala: "Antum sharrun makana." Annabi Yusuf ya ɓoye, bai ce musu kurma. Da haka daga ƙarshe da ta bayyana abin da aka yi mai da shi da ɗan uwan nashi, da suka zo ya ce musu: "A innaka la'anta Yusuf? Kai ne Yusuf?" Ya ce: "Qala ana Yusuf wa hada akhi qad manna Allahu alaina." Sai ya ce musu: "Innahu man yattaqi wa yasbir." Dan mutumin da ya ji tsoron Allah ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu, suka ce: "Tallahi laqad atharaka Allahu alaina." Allah ya dora ka akan mu, wa in kunna la khati'in, ko da yake mun yi gima-giman laifuffuka. Qala, sai ya ce musu: "La tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahim." Saboda me? An ta kwasa kafarsa, an ci diddigensa, an yi ƙoƙarin taɗiye shi, an yi ƙoƙarin sai an hallaka shi, an jefa shi cikin rijiya, an masa abubuwa, ya haɗu da matsaloli na mata. Daga ƙarshe sai ya ce: "Rabbi qad ataitani min al-mulki." Sai ya zo kuma gashi annabi, ga mulki, sannan kuma Allah ya ɗauki rabin duniya, kyan mutanen rabin duniya shi kaɗai aka bashi. Ya ce: "Rabbi qad ataitani min al-mulki." Allah ka bani wani abu na mulki, na ɗana, na gode. Sannan wa allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni wani abu na fassarar mafarki. Fatir as-samawati wal ard, Allah kai ne wanda ka kage halittar sama da ƙasa. Anta wali fi dunya wal akhirah. Allah kai ka jibinci al'amari na dama duniya da lahira. Tawaffani musliman. Allah, roƙon da nake, ka karɓe ni ina musulmi, ka riskar da ni da mutanen kirki. To wannan abun idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka shi ta yadda sanda za ka tafi can ana ce maka kakkai tsoro, nan abin da za ka bari ana ce maka kada kai baƙin ciki. Wallahi yana daga cikin taufiƙin da Allah subhanahu wa ta'ala zai maka a rayuwa shine maka taufiƙi da zuri'a saliha bayan ka koma zuwa ga Allah. Na sha faɗa nake cewa amfanin ɗa a rayuwar ɗan adam mafi muhimmanci guda uku ne. Idan kana da rai ka haifi 'ya'ya, in ƙarfinsu yana kawowa naka yana ƙasa, to za ka ga sun fara tunanin ya za su taimake ka. Don kowa yana tunanin bai kamata ba a ce mahaifinmu ko iyayenmu su wahala da mu lokacin da suke da ƙarfi, mu ba mu da ƙarfi. Yanzu mu muna da ƙarfi, su ba su da ƙarfi, a ce kuma su ci gaba da wahala. Wala duk ɗan kirki za ka ga yana tunanin bai kamata a ce haka ya haɗau wa mahaifinsa ba, ya zama biyu, ya wahala da shi. Shi yaron yana da rauni, uban yana da ƙarfi. Lokacin da ƙarfinsa zai kawo, uban ya yi rauni, a ce kuma ya ci gaba da wahala da shi. Wala duk ɗan kirki ba zai yarda da wannan rayuwar ba. Sannan abu na biyu, in ya kafa wani abu mai kyau, to zai iya ƙoƙarinsa ya tsare abin ya ga bai lalace ba, yana da rai ko bai da rai. Sannan abu na uku, Bayan ya koma zuwa ga Allah, zai ci gaba da yin aikin alkhairi tare da addu'a cewa Allah ya kai sakamakon zuwa gare shi. To ku sani cewa ɗaya daga cikin dalilin da ya sa kuka ga su iyaye suka cancanta ‘ya'ya su yi musu addu'a, to ka yi ƙoƙari ka ɗauka daga cikin muhimmanka a rayuwarka ta duniya ƙoƙarin ka kawwana ɗanka ya zama mutumin kirki a rayuwa. Shi yasa Allah da ya ce wa qur rabbi irhamhuma, ka ce Allah ka ji kan iyayena guda biyu, sai ya ce kama rabbayani, kamar yadda suka min tarbiyya. Ashe iyayen ba sa cancanta su samu addu'a sai sun tsaya wajen yi ma yaro tarbiyya yana ɗan ƙarami, ya ginu ya zama mutumin da in ya girma sannan zai iya musuwa, zai musu ainihin wato addu'a. Da haka yana daga cikin irin wannan nau'in aiki na alkhairi wanda su wa'annan bayan Allah suka assasa. Na farko shi Alhaji Ibrahim mai gidan Hajiya Lubuna da kanta, wadda ya ne ga wato shi shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, wanda kun san cewa a'a duk abin da wato mace za ta yi, za ku ga cewa in ba ta samu support ba da ƙarfafawa daga gurin mijinta, to wannan abin yana da wahala. Wanda ni na san cewa a shi Alhaji Ibrahim dukkan abin da ya shafi gudunmawa da ya kamata a ce miji yana ba mata don ya ƙarfafe ta akan abu na alkhairi bayan musharakar su a ciki, yana yi. Tunda kun san nau'in gidaje ya kasu gida kusan huɗu. Akwai gidan da yake irin na Abu Lahab da Abu Lahab da matarsa, matar matsiyaciya, shi ma matsiyaci. Tabbat yada Abi Lahabi ma agana anhu maluhu sayasla naran zat wa mar'atuhu. Kaga da shi da matar. To irin wannan gida Allah ka raba mu da shi. Akwai gidan da ake samun jarrabawa, kaga mazajen mutanen kirki lamba ta ɗaya, amma matan akasin haka. Irin gidan Annabi Nuhu da Annabi Lut, wanda Allah ya ba da misali ta daraballahu masalan lil ladina kafaru mar'ata Nuhin wa mar'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, sai suka haince su. Akwai gidan da zaka ga a samu wato mata ta kirki lamba ta ɗaya, amma mijin a same shi fajiri lamba ta ɗaya, kamar gidan Fir'auna. Wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu mar'ata Fir'auna. Sannan akwai akasin haka, shine a samu gida ya zama matar ta kirki lamba ta ɗaya, mijin na kirki lamba ta ɗaya, wanda irin wannan gidan ne aka samu tsakanin Annabi Zakariya da matarsa, wanda Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja. Allah sai ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Sai ya zamanto da aka inganta matar, sai ya zamanto da matar da ɗan da uban diyan rige-rige da tsere ake gurin aikin alkhairi. To haka gidanmu, babban gida, gidan da ya fi kowane gida, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka gidan manzan Allah yake, haka ake tsere. To yana daga cikin nau'i na gidaje da suka samu irin wannan nagartar, akwai gidan shi Alhaji Ibrahim ta fuskarsa da kuma ta fuskar matarsa. Don kun san a dukkan ɗan da zaka ga bayan iyayensa sun bar duniya ya kafa wani abu na alkhairi wanda Allah zai dinga kai masa lada, in babu nagarta bai yiwa, wallahi wallahi bai yiwa. Saboda haka shi Alhaji Ibrahim kuma muna cewa Alhaji Ibrahim ne a yanzu saboda shi ne abin da za a fi ganewa, amma ɗan uwanmu ne ta fuskar karatu. Yana ce ɗan uwanmu ne, da yawan kunan ba ku sani ba. Eh, almajiri ko abinda suke faɗa, ko ka ce ɗalibin ilimi, ko ka ba shi martaba ta malami. Saboda ni kaina sai daga baya na gano cewa yana da alaƙa da Ƙur'ani ta hanyar haddace shi. Balma hasali a Kaduna na gano akwai wayanda suke yanzu malamai ne kuma ɗalibansa ne shi ya karantar da su.
Kenan kaga ba abun mamaki ba ne dama ko irin wannan gidan shi kuma ga irin layin da yake kai a haɗu a ce ana rige-rige da tsere gurin aikin ainihin wato alkhairi. Sadaka mu ba wani abu da za mu iya musu ko mu iya biyan su da shi in ba mu musu addu'a ta fatan alkhairi ba, kuma addu'ar da take ta ainihin wato ɓoye. Kuma nan da muke zuwa a tsawon shekarun nan har yanzu ba ma fuskantar kowace irin matsala a matsayinmu na baƙi har mu zo har mu tashi, tun daga inda za mu sauka da abincin da za mu ci. Kuma ba ni kaɗai ba ne, yauwa, wanda suke zuwa sun sani. Matanmu da muke zuwa da su, ko abinci ba kai ba ma abinci ba, ko goge ɗaki ba sa yi, goge musu ɗakin ake. Aran ma ba haka ba ne? In ƙarya ne ai balangada shaida ne, ka gani. So kuma lokacin da bai nan ma a baya, saboda kun san yadda matsalar tsaro yana ta bibiya, shi ya bibiya, ita ma hajiya ta bibiya, don kada ya zamanto an samu akasi. Da kuma shi dan uwa Malam Umar haka yake ta kai komo. Wala ba abin da za mu yi musu. Sannan yana daga cikin ɗaiɗaikun 'yan uwa, saboda kyautata mai zato da nake, shi ya sani akwai abin da ba zan faɗa ba, wannan ni da shi ne. Saboda haka wannan kenan. Da haka a ita Hajiya Lubuna muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan mahaifinta, ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Alhaji Ibrahim, kai ma haka, duk abin da kuke nema a gurin Allah na kirki Allah ya muku. Abin da kuke neman tsarin Allah da shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku tsari da shi, ya raba ku da wannan abin duniya da lahira. Yadda kuke ƙoƙarin ku yi wa iyayenku gata a lokacin da ba sa nan, muna roƙon Allah ya ba ku 'ya'yan da za su yi muku sama da abin da kuma kuka yi ma wato a naku iyayen, dan tsarkin sunayensa da kuma sifofinsa ainihin wato maɗaukaka. Wannan ta wannan fuska kenan, tunda kun san manzon Allah ya ce man sana ilaikum ma'rufun fa kafi'uhu ko to akwai mutanen da ba za ku iya musu mukafa'a ba sai dai addu'a, tunda ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku samu abin da za ku yi mukafa'a ba ku yi addu'a. To su irin su Alhaji Ibrahim ba mu da abin da za mu yi musu mukafa'a gaskiya, sai dai kawai mu musu addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, ya tsare ku, ya tsare muku imaninku da mutuncinku, ya shirya muku zuri'ar ku fiye da yadda kuke ƙoƙari gurin yi mata tarbiyya. Duk abin da annabi ya roƙa na alkhairi a gurin Allah, muna roƙon Allah ya haɗa ku da shi. Abin da annabi ya nemi tsari a gurin Allah, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ku daga gare shi. Sannan akwai wasu abubuwa wanda shi manufan tafsiri dole a dinga la'akari da zamani da waje da lokaci da suwa ma ake yi wa tafsirin. Wannan shine abin da ya dace da annabinmu da littafin da aka aiko. Ababe ne da suna daidai da kowane zamani da kowane guri da kowane gari. Saboda haka na sha faɗa nake cewa malamai da ake ce musu magada annabawa, malamai sun yi bincike sun gane annabawa guda 25 da ƙur'ani ya faɗa, da waɗanda ma suka rayu a doron ƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san su ba, saboda Allah bai so annabi ya san su ba. Dalilin fa da yasa Allah ya aiko annabawa dalilai ne guda biyu fa. Na farko, ana so mutane su gyara alaƙar su da Allah. Ƙur'ani ya faɗi guda 25, tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim, wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin. In ka haɗa 18 ɗin nan shine fi tilka hujjatuna minhum samaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kaza Zulkifl, Adamu bil Muktari qad kutim. Zai baka 25. To da wanda ma suka rayu a doron ƙasa manzan Allah bai san su ba, dan Allah bai so ya san su ba. Wannan shine jumlatan, wannan shine tafsilan.
Dalilin aiko su dalili ne kai guda biyu ba. A matsayin Allah na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to babu abin da Allah ke so a doron ƙasa irin a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wannan shine haƙƙi na farko tsakanin Allah da bayi. Kuma duk abin da zai sa Allah ya raga mu wani, wallahi babu. In kaga Allah ya raga maka, kawai ya raga maka kai bawan shi ne kawai. Banda wannan ba wani wanda yake da wata alaƙa da Allah. Shi yasa i kore wa kansa mata ko ɗa ko iyaye ko daidai shi ko sama da shi, wanda za in ta ɓaci a ce a je gurinsa a nemi alfarma. Shi yasa Bahaushe wata magana ya ce abin da Allah ya annabi ma sai da ya ce to kawai shikenan an gama magana. Dalili na biyu, dan mutane haƙoƙin da ke tsakaninsu su kiyaye. Ta wani lokaci duniya takan zauna lafiya ko da mutane haƙƙin Allah sun taɓa shi, idan sun kiyaye haƙƙin da ke tsakaninsu. Amma Allah, duniya ba ta cika zaunawa lafiya ba idan mutane suka kasa kiyaye haƙƙin da ke tsakaninsu, ba ta cika kiyaye. To shi yasa yana daga cikin fahimtar da wasu suka yi wa malanta a ƙasar nan shine idan kai malami ne, a ja aya, in an ce alladhina kafaru, ka ce ya ku kufaru Makkata, kafiran ma ya ce na Makka ake nufi, shikenan iya tafsirin kenan. In littafi ne a jabaki, duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwar mutane sai ya ce ai babu ruwanka, ai kai malami ne. A daidai lokacin da muna kallon ɗaiɗaikun annabawa, wani annabin Allah ya tura shi ya je banda ajanda ta sabauta ma Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. A lokacin da ake fashi da makami, ana ƙwace kayan mutane, ana tauye sikeli da ma'auni, Allah ya tura shi ya ce ya je saboda wannan. Ina rantse muku da Allah, da zamanin da ake aiko annabawa ne, da ina tabbatar muku ababen da ke faruwa a ƙasar nan sun cancanta Allah ya aiko musu annabawa. To amma ina to in ko sun cancanta ba annabawan, to dole wanda aka ɗora musu aikin annabawan a yayin da ba annabawan su tashi, maganar mutane kar ya dame su, su tsaya su yi abin da yake na daidai. Duk wanda ya riga ya sa kafar sanan ya ce nan zai bi, to taron mutane ko hayane su a abin da yake da tabbacin cewa gaskiya ne, Allah zai tsayar da shi ya masa tambaya a kan shi. Kada taron mutane ya firgita shi, ya ba shi ainihin wato tsoro. Da haka na daga cikin abin da tafsirin mu zai kunsa na bana, lokacin da duk muka zo wata gaba da take da alaka da ɓangarori guda biyu, sawa'un ɓangaren abin da ya shafi hukumomi ne, to za mu faɗa musu abin da ya kamata su yi. Ɓangaren jama'ar gari, za mu faɗa musu abin da ya kamata su yi na wajibi. Da haka in ka ji mun yi wata magana yau a ɓangaren hukumomi ta maka daɗi, to gobe kuma kana iya jin mun yi wata magana wacce ba ta maka daɗi ba. Dan dama ba ana yi ba ne don ka ji daɗi, ita gaskiya haka take. Ko wanda ke karatun ma ba ƙyale shi take ba, shi ma tana bi ta kansa. Yana da kyau a gane haka, sannan a fahimci wannan. Wannan yana daga cikin maƙasidu na tafsiri da ainihin wato lamarin shi tafsiri zai ƙunsa cikin ababen da za mu dumfara da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So haƙuri za a yi ta yi. Yana daga cikin abin da mutane in an zo ana ta zafi zafi, billahi allazi la ilaha illa, duk ran da aka saka kabari ba fa inda zaka ce a dan buɗe windo wai iska ya shigo. Ba haka ba ne? Wundan kenan aikin da zaka yi na aikin ƙwarai kafin ka shiga can. In kayi kayi shikenan, in baka yi ba wallahi ma magana a dan buɗa wai iska ta shigo, wallahi ba ta taso ba. Yawwa, shi yasa da za a fita yaƙi ya munafukai suke cewa wai la tanfiru fil har, waya za a ce ana cikin tsananin ranar nan za a tafi Tabuka. Allah ya ce ka ce musu qul naru jahannama ashaddu harran. Ai jahannama ta fi tsananin zafi inda sun san bala'in da yake jiran su a gaba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka a wannan kenan. Da haka wannan yana daga cikin abin da wato lamarin tafsiri zai kunsa. In an zo inda ya kamata mu faɗa wa jama'ar gari ga abin da ke kansu na wajibi, mu faɗa musu. Ɓangaren abin da ya shafi wanda Allah ya ɗora wa nauyin amanar da zai tambaye su, mu faɗa ga abin da ya cancanta. Wanda muke Da alaƙa da shi, muna iya buga mai waya, mu buga mai waya mu ce to ga daidai. Wanda babu, ta nan saƙon zai je, mu faɗi saƙon ta nan, ba cin mutunci, ba zagi, ba komai. A'a, bisa ga ƙa'ida na ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Haka nan za mu ci gaba da yin shi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin abin da nau'in zai kunsa. Shi yasa daga cikin abin da kuma zai kunsa akwai wata babbar fitina da yanzu ake so a kunno mana da ita a arewacin Najeriya. Babu wani mutum da ya isa ya musu cewa Najeriya, musamman Najeriya ta arewa, ba ta da makiya. Kuma an sha yin plan iri-iri a baya don a rusa yankin nan. Har yanzu Allah bai kawo lokacin da za a wargaza shi ba. Amma makiya yanzu suna da plan na ƙarshe wanda in aka bar fitinan nan ta ci gaba, ina rantse muku da Allah, shine makamin da za su yi amfani da shi na ƙarshe. Wace fitina ce? Ita ce fitinar ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Nan garin Zamfara muke. Wasu Fulani sun zo sun same ni a gida, sun tambaye ni, ni Bafulatani ne? Ce musu ni ba Bafulatani ba ne, Bahaushe ne wa walidin wa ma walada. Shehu Abdullahi Gwandu ya zo nan garin Zamfara da Shehu Usmanu, sun zauna a nan. Shekarar su 5 suka ɗauka a nan garin suna karantar da mutanen Zamfara addini kafin su batta su koma garin da suke daga baya. A nan garin Zamfaran nan da suka zo suna karantar da mutane, lokacin da yake faɗa a wancan lokacin ya ce ko da ya zo ya samu jahilci ya lulluɓe mutane a nan. Ya ce akwai waɗanda ba su da alaƙa da musulunci, amma ka su Abdullahi wanda suka zauna shekara 5 ko sama da haka suka ɗauka suna karantarwa a nan yankin. Lokacin da suke wannan karantarwar ne aka samu Malam Mustapha daga Borno, ya samu labari, ya ji an ce da Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanu a majalisinsu suna haɗa maza da mata suna karantarwa. Ya rubuto baituka guda 5 yana wa su Shehu Usmanu nasiya cewa su ji tsoron Allah, su daina haɗa maza da mata suna karantarwa. Alaika minna tahiyatun mubarakatun shamamna miskan wa sukkan man yulaquna ayabna fudi qumtum dirqulil jahala la'allahum yafqahuna ad-din wad-duna. Da ya gama baituka guda 5, wa abiyatul Mustafa bajjun yutammimuha fi amrashin ma zaidil addi yakfina. Sai aka zo aka buɗe wasiƙa, aka ce ga abin da Malam Mustapha ya rubuto. Ya ce shi sai Abdullahi Gwandu, Shehu Usmanu ya kira shi, ya ce masa: "Anta ya Abdullahi aula bi ijabati, kai ya fi cancanta ka bashi amsa akan wa'annan baitukan." Ana gamawa, Shehu Abdullahi Gwandu ya ce masa: "Akaramakalla, an gama, sam'an wa ta'atan." Ya ce nan take da irin baharin da Malam Mustapha ya aiko, ni ma ya aiko baiti 5, ya aika mai baiti 10. Shine: ya ayyu hadha alladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna nasahata juhudaka lakin laita tu'dhiruna wa qultu subhana hadha kana buhtana. Yace masa: inna shayatin in ja'u li majlisina humu yabusuna su alqawli tugyana. Yayi baiti 10 yana bashi amsa. A nan garin Zamfara aka yi wannan abu, a nan garin Zamfara. So amma yau kuma ku je ku bi silsila za ku gani, lokacin da aka gama da za a ba da tutoci, tun daga nan duk wani wanda aka nada aka ba shi tuta ƙarƙashin jagorancin Shehu Usmanu, an san abin da ya faru ainihin wato a tarihi. Amma irin jihar da take da irin wannan tarihin, kai ba nan ba, hatta daular Shehu Usmanu ma, garin da Shehu Usmanu ya rayu, Sakkwato, ko kun san cewa yanzu akwai yankunan da Bahaushe bai iya shiga ba, Fulatani bai iya shiga? Eh, kuma na rantse muku da Allah, 90% namu ko da biyar, duk wanda ka ɗaga nan, babu wanda in ba Bahaushe ba ne bai da alaka da Bafulatani, babu wanda in Bafulatani ne bai da alaka da Bahaushe. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Su wannan matsalar ta kabilanci, mu ji tsoron Allah, mu tashi mu yaƙe ta. Wallahi fitina ce, dan aka barta ta ci gaba da tafiya, Wallahi la tubqi wa la tazar, ba wanda za ta ƙyale sai ta ci kowa. Da haka mun iya ƙoƙarinmu. Gwamnati dama a tsarin ta bata yadda da ƙabilanci ba, ko a dokar gwamnati bata yadda da me ba, ballantana a tsarin mu nawa na addini. A dokar Allah ya fi muni rigima akan ƙabilanci. To irin tarihin da ake da shi a nan yankin da gudunmawar da su Shehu Usmanu suka bayar ta fuskar addini, a ce an waye gari wa'annan abubuwan suna faruwa, abu ne wanda yake yana da baƙin ciki ƙwarar gaske gaske. Da haka dole kowa sai ya dawo hayyacin shi, ya dawo jikin shi akan irin wa'annan ababen da suke faruwa ainihin wato a yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani, ya sa kuma mu gama da ainihin wato duniya lafiya. Ban sani ba, a shi Alhaji Ibrahim na hango shigowarsa, ya ji ya lallaba. Allah dai ya sa zan iya hango shi, zan iya gane shi, tunda ko a lahira maka haɗu da shi sai na gane shi wallahi. Sai dai ta kan shi wataƙila ya ta kaina, tunda Allah ya ce wala yasalu hamimun hamima, aboki ba zai tambayi aboki ba ko? To a da haka yallaɓai, muna maka barka da zuwa. A muna roƙon Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Da haka wanda ya kamata a ce sun samu halattowa, su Malam Naziru a matsayinsa na shugaban matasa na majalisar Ahli Sunna a wannan gari, bai samu ƙarasuwa ma. Da haka kana da wasu kalmomi da zaka faɗa, yallaɓai? Idan akwai wasu kalmomi da zaka yi ilka'i ga mutane, ya kamata ku ka gaisa da mutane su san ka, ka san su. Ina ganin yallaɓai bai kamata a ɓoye ba, tsakani da Allah ya kamata a ce an fito, ranka ya daɗe. To da haka za mu miƙa abin magana zuwa gare ka, in akwai wasu sashen kalmomi da za a faɗa ma 'yan uwa, a faɗa musu. Ragowan ababen da suka shafi tafsiri da abin da yake da alaƙa da shi, daga nan gobe insha Allah da sauran kwanaki mutane za su ji ƙarashin raguwar. Saboda haka da sai gobe ya kamata, amma kasancewar abin da muke gani na aikin alkhairi bai kamata ba, Ramadan din ya riga zo, kuma kowa san dama 1 ga wata muke fara. Aka ce to duk yadda za a yi, shi yasa ya zama to ta shigowa garin ma sai a hankali. Dukkan mu ba mu shigo garin lokacin da ya kamata a ce mun shigo garin ba. Da aka yi labai, a muna maka maraba da zuwa. Da haka nan zan tsaya, za mu bayan labai aran wasu mintuka ya ce wa masu saurare wannan abin sai kun ɗan rage shi kaɗan, ƙaran yana yin yawa. Kamar yan laɓe bai so ya taso ko.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ba bako ba ne. Na farko dai muna ma malam barka da zuwa, duk da Allah bai taba sa na halarci tafsiri ba, sai dai mu fita live. Muna fatan Allah ya saka mushi da alkhairi. Wannan aiki na karantarwa aiki ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana buƙatan mutum ya ɓata lokaci cikin dare ya nazari da makamantan irin wa'annan abubuwa. So babu wanda zai iya biyan mai irin wannan aiki sai Allah kawai. Abin da za mu roƙi Allah kawai shine Allah ya ƙara mana ikhlasi, ya sa duk wani abin da za mu yi mishi don Allah. Duk da cewa malam ya ce ni ba malami ba ne, ni ɗalibin ilimi ne.
Na faɗi matakai uku don yadda na faɗa ba a gane wani ta almajiri ko, sai na ce ɗalibin ilimi ko, sannan sai na ce malami ko. Yawa kuma ai na faɗa na ce akwai malaman da yanzu malamai ne shi ya karantar da su. Kuna ganin zai yi mutum ya karantar da wasu su zama malamai a ce shi ba malami ba ne?
To, shukran la fahara, gaskiya ne. A lokuta na baya, tun ina cikin matashi, muna ɗan matasa haka, mun yi gwagwarmaya sosai na addini wajen bayar da gudunmuwa wajen karantarwa. Kamar yadda ya faɗa, akwai ɗalibai waɗanda na sani Allah ya musu baiwan samun haddan Alkur'ani dalili na, sun fi mutum 40. Alhamdulillahi, ni ma har yanzu dai muna gurgurawa haka.
To Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa mu wajen ganin cewa mun ci gaba da bayar da gudunmuwa wajen taimakon addini. Shi taimakon addini, idan mutum yana yi, kanshi yake mawa, ba kowa yake ma. Yawwa, in ka taimaki addini, ka gina lahiranka ne. Kuna fatan mun gane. Saboda haka sai sa yake zama wajibi mu yi duk abin da za mu yi mu sa ma 'ya'yanmu ilimi na addini. Wannan ilimin addini da kuke gani, babu na biyunsa. Wallahi babu asara a duniya irin a ce mutum ya mutu wai jahili. Ba bambanci tsakanin jahilci da kafirci, kawai sakayawa ake, babu hima, babu boundary, babu iyaka. Idan aka ce maka jahili, to jahili shine zai yi aikin kafirci. Ina fata mun gane. Saboda haka mu tashi tsaye wajen ganin cewa mun yi duk abin da za mu yi wajen ganin mun ilmantar da 'ya'yanmu sanin Alkur'ani, sanin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma sanin tarbiyya wanda yake na musulunci. So ba tare ɓata lokaci ba, ba na zo in yi magana ba ne, zan miƙa abin magana ga malam. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Ibadun da za mu gabatar na tarawi da sauran salloli, muna fatan Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun yarda da magana na faɗa muku? Eh, saboda haka a malami ne, kamar da na faɗa muku, ai ba shi ya faɗa mun ba, bincike na ne. Ni da shi ba mu taɓa magana, bincike na ne yasa na gano akwai wanda suke yanzu haka haliyan a garin Kaduna malamai ne, sannan kuma ɗalibansa ne, shi ya karantar da su. So kullum wanda ya san ƙimar abu shi yake mutunta abu. Shi yasa duk irin abin da ake mana saboda mu samu dama da tamakkuni don mu karantar da addini, wallahi ban yi mamaki ba, saboda daga ciki ya fito. Dama ya kamata a ce ya fi kowa sanin ƙimar karatun addini da masu addini. Sannan kuma ya yi wasu maganganu guda biyu da suke da muhimmanci. Magana ta farko, maganar da ya faɗa akan iyaye wajen sanar da 'ya'yansu abin da ya shafi lamarin addini. Da yawa daga cikin iyaye suna cutar 'ya'yansu ta wannan fuskar. Wallahi duk ɗan da baka yi ƙoƙarin ka alaƙanta shi da Allah bai san shi. Akwai abin da ake ce masa aljaza'u min jinsil amal. Ba yadda za a yi Allah ya sa wannan ɗan ya ga girman ka. Wannan na cikin asbab ɗin da yake sa da yawa ku ga sun haifi 'ya'ya, amma 'ya'yan daga ƙarshe ba su yi musu amfani ba. Sana abu na biyu, maganin ikhlasi da yi. Shi ikhlasi wani sirri ne tsakanin bayi da Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlasu tun a yarensa na luga yana da ma'ana guda biyu. Akwai al-ikhlasu da ma'anan keɓancewa, Allah ya ce falamma stai'asu minhu khalasu najiya. Sana akwai al-ikhlasu da ma'anan abin da yake tsantsarsa, wanda babu wani abu da ya shiga cikinsa, min baini farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi. To ko Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ka da kowane irin kuskure a rayuwa, to daga cikin abin da zaka nemi tsarin Allah da shi, ka nemi Allah ya tsare ka daga yin aiki ka haɗa Allah da wani a cikin aikin. Ka nemi tsarin Allah akan wannan. Da haka da su da mu duka, Allah ya azurta mu da ikhlasi wajen yin aikin da muke. Sannan kuma ku sani, na sha faɗa a nan gurin da wasu gurare, na ce talauci da kuke gani yana da advantage, yana da disadvantage. Wasu in na faɗa sai su ce ta yaya? Ko yana mawƙifin da su Alhaji Ibrahim suke a yanzu, wallahi ba za ka gane jarrabawa ba ne sai ka taho gurin. Saboda ɗan adam ba ka gane haƙiƙanin waye shi sai lokacin da duniya ta zo. To duk mutumin da duniya za ta zo, ka ga yadda ka san shi a da yana riƙe da addini bai canza ba. To wannan dalilin yasa kake ganin ko a lahira sakamakon da Allah ke musu ya sha bamban da waɗanda ba su da kuɗi suka ba Allah. Dan akwai wanda rashin kuɗin ne ma zai sa ya ba Allah. Da ya samu kuɗin, me za a yi? Zai canza waya, ya canza mota, ya canza gida, ya canza unguwa. Wani in ba sa'a ba, matarsa ma da ya aure bai da ko sisi, ta haƙuri da shi ya canza ta, ya canza abokanai. Ko kuwa wallahi har magana su ya canza. Da ka san yana magana normal, kaga yan jaridu na fira da shi saboda ya samu kuɗi, din ya faɗi kalma ɗaya sai ya tsaya ya huta.
Saboda ya samu duniya ta riga ta shigo. So saboda haka muna roƙon Allah da su da mu, Allah ka azurta mu da ikhlasi. Allah maɗaukakin sarki ya sa duk abin da za mu yi na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Yadda Ramadana ya shigo lafiya yau 1 ga wata, muna roƙon Allah ya nuna mana wucewarsa lafiya. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta a cikin wannan watan don tsarkin sunayensa. Abin da za mu yi na daidai a ciki, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah. Na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya tsawaita rayukanmu cikin aikin alkhairi. Sannan cikin abin da za mu ribata, 'yan uwa, saboda shigo wannan watan, daga cikin babban ƙalubalen da muke fama da shi a yankunanmu akwai abin da ya shafi matsalar tsaro. A yayin da duk ake ganin kowa ya gajiya, an kasa, mun san ba abin da yake gagarar Allah. Abin da duk ake ganin wani ya kasa, to a nemi abin a wajen wa? To mu ribanci lokutan nan wurin yin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawan mana da fitintunin nan. Sannan mu ribanci yin lokutan nan wajen yin addu'a ta alkhairi ga shugabanni, ba tsine musu ba. Wannan yana daga cikin abin da zai taimake mu, mu yi ma kanmu addu'a, mu yi ma yankin nan addu'a, mu yi ma ƙasar nan addu'a. Tunda hatta famar da ake fa akan wasu abubuwa, wallahi tallahi rashin tsaron nan yana daga cikin abin da ya taimaka ƙara shigan mutane cikin matsala. To a ci gaba da yin addu'a, muna roƙon Allah, wannan matsalar Allah ka kawo mana da ita, Allah ka yi mana maganinta, Allah ka nuna mana ran da matsalar nan za ta zo ƙarshe don tsarkin sunayensa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.